Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan dandali na Ji Na Gani daga babban zauren taron ƙasa da ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, inda ɗazu-ɗazun nan shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ya miƙa takardun shaidar zaɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu na jam'iyyar APC da kuma mataimakinsa Kashim Shettima a wannan zaure. Yanzu haka ina tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka sa ido a wannan zaɓe. Muna tare da
Sama'ila Umar Sifawa, MNI.
To madalla, ranka ya daɗe, kaga yadda wannan zaɓe gudana. Bari in fara da mu koma baya bisa ga zaɓuɓɓuka da ka gani, ka ji ka gani a wannan ƙasa. Idan za a kwatanta da zaɓen shekara ta 2023, kaga canji?
To alhamdulillah, duk wanda ya san yadda zaɓe ke gudana a wannan ƙasa tamu na Najeriya tun daga shekara na 1999 zuwa ga yanzu, an yi zaɓe kamar guda huɗu wanda kin san haka. Sojoji sun yi, suka miƙa wa Obasanjo. Obasanjo ya yi, ya sake ɗauka, sannan ya zo ya yi, aka miƙa wa wani sabon shugaban ƙasa, shine marigayi Yar'adua. Sannan daga baya aka zo aka miƙa wa Goodluck Jonathan, shi kuma ya zo ya miƙa wa Buhari. To akwai abubuwa da yawa da duk wanda ya san wa'annan yadda zaɓen suka gudana zai ga cewa lallai a kowane matsayi da muke kai daga wancan lokacin zuwa yanzu, ana daɗa ƙara ci gaba, ana daɗa ƙara fahimta, ana daɗa ƙara cewa a lallai wannan fannin da muke son mu ɗauko mu sabartar wa kayukanmu harkan demokaradiyya, to lallai ana gudanar da shi yanda kowa wanda ya lura zai cewa ana samun ci gaba. Ci gaban kuwa shine idan kika dubi yadda aka yi wannan zaɓe na 2003, da ki lura cewa duka 'yan takarar nan guda uku, waɗanda ɗaya ya fito daga ƙasan Hausa, ɗaya ya fito daga ƙasan Yarbawa, ɗaya ya fito daga ƙasan Inyamurai. Abin da ake yanda muka san yanda aka ɗora mu bisa kan irin wannan lamura a da, hankalin kowa zai tashi, ana tunanin idan aka yi wannan zaɓe hankali zai tashi, ƙabilanci zai shigo na addini da na ɓangaranci wanda zai iya tarwatsar da zaɓen, hankali ya tashi, a maybe a fara kashe-kashe, a fara kone-kone. Amma cikin ikon Allah kin ga an yi zaɓen, da cewa zaɓen ya nuna abubuwa kamar biyu ko uku. Na farko ya nuna ɓangaranci, na uku ya nuna shigan addini cikin harkan siyasanmu na Najeriya. Amma duk da haka 'yan Najeriya sun haƙura, ba su yadda an yi amfani da waɗannan abubuwa aka tada hankali ba. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Na biyu, idan kika duba wannan ƙoƙarin da aka yi kada a yi amfani da kuɗi wajen harkan siyasan, to yana ɗaya daga cikin babban abin da aka samu aka ci gaba. Domin me? Idan da kin fita waje, ba za mu ce ba yi amfani da kuɗi ba, an yi amfani da kuɗi amma ta wasu hanyoyi. Wasu hanyoyi, maybe 'yan siyasa za su ɗauki turmin zani su ba wa mata, a'a, za su ɗauki turmin shadda su ba wa
Sun ce an ba da shinkafa da taliya.
Za su ɗauki shinkafa da taliya su bayar. To kin ga duk dai wannan da iya cewa shi ma wani hanya ne daban. To amma a ɗauki kuɗi a bayar da shi gadan-gadan, kin ga an ci sa an toshe wannan kafa. To waɗannan sauran su ma a hankali a hankali da a iya toshe su. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka fahimta a wannan zaɓen. Na farko, mutane ba su ɗaga hankali har a ce an kai da kone-kone ko da kashe-kashe ba. Na biyu, mutane duk da cewa ga rashin kuɗi a hannun jama'a, 'yan siyasan sun nemi yadda za su yi a samu kuɗin nan domin a kasance an yi amfani da shi wajen siyan shi voter, ƙuri'u na mutane.
Shi ma an rasa, amma sun biyo wani hanya, amma dai an samu dama-dama. Na uku, abinda wannan zaɓe na 2023 zai nuna mana shine 'yan Najeriya sun gaji da wasu shugabanni su sa su suna tsanan junansu, suna kashe kansu. Wannan ya fito a bayyane, don inda mun bi na 'yan siyasanmu, da yau ana nan ana kone-kone a Najeriya, ana kashe-kashe a Najeriya. Amma kin ga ikon Allah, tun daga Lagos har Calabar, tun daga Port Harcourt har Sokoto, har yanzu ba labarin ko mutum ɗaya da aka ce wai gashi saboda wannan zaɓe, saboda wannan certificate da shi mai girma sabon shugaban ƙasa ya zo ya karɓa, an samu tashin hankali. Babu shi. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne a fannin zaɓe namu ba. Kuma dama rayuwa haka yake, kuna tafiya kuna daɗa gyarawa, kuna ƙara gaba, kuna daɗa gyarawa, har lokacin da za mu zo kamar yadda muke wanda muke koya wajen su America da Ingila, za mu zo mu kai lokacin da zaki ga har ma da ya zaɓe ma ba san an yi ba. Muna fatan haka. Wannan shine abin da muka gane.
Na tabbata ka zaga mazaɓu, kasancewarka mai sa ido, ka ga yadda zaɓe ya gudana. Akwai 'yan ƙalubale da aka fuskanta nan da can. Ni da kaina ni ma na zaga, kuma mun ji mun ga rahotannin da masu sa ido na ƙasa da ƙasa suka rubuta, har da suka hada da ƙungiyar Tarayyar Turai, waɗanda suka fito daga Amerika, ƙungiyar haɗin kan Afirka, ƙungiyar ECOWAS, duk dai sun fitar da rahotanninsu na farko a wanda suke ake kira turanci preliminary report na wannan. Sun nuna waɗansu ƙalubale, waɗansu abubuwa da suka lura da su a wannan zaɓe, da suke ganin cewa bisa ga alƙawuran da hukumar zaɓe ta yi da tabbacin da ta bayar, ya kamata akasin haka aka samu. Menene kai ka lura da shi, kuma menene kake ganin matakin da kake ganin za a iya ɗauka domin gyara don zaɓuka na gaba? Don banda wannan ma, kaga akwai zaɓen jihohi da ke tafi ko da kuma waɗansu jihohin da ba a yi wannan zaɓen ba sabili da a shari'a da ta sa jihohin da ba a yi wannan zaɓe ba, nan gaba za a yi zaɓe. Waɗanne matakai kake gani, mai ka lura da shi, kuma ya kake gani za a gyara don zaɓuka na gaba?
To alhamdulillah, abin da muka lura da shi shine duk yayin da aka ce an kawo wani abu sabo, ana son a kwatanta amfani da shi, to sai an samu wasu damuwa. Shi wannan BVAS ɗin da aka kawo, in kin lura, ya bambanta da wanda aka yi a 2019 da kuma 2015, saboda shi wannan BVAS abin da ake yi shine abu biyu ne ko bisa uku. Na farko, ka sa yatsanka domin ya fitar da bayani a kanka. Yawanci in aka sa yatsan, ko saboda ayyukan da yatsan ya abin nan, baya fitarwa. Na biyu, aka ce a ɗauke ka a fiskanka domin ya ɗauki fiskanka abin ya fito. Wani lokaci ana ɗauka da ki ga ya fito. Na uku, aka ce idan aka samu aka ɗauka information in ka fito, zai nuna cewa ya fito domin ya yi ticking. To saboda abin na farko ne, kuma saboda shi dama haka technology ya gada, shi yasa in kin lura, in kin kamanta yawan ƙuri'u da aka samu wanda da shi aka ci zaɓe a wannan, an ci zaɓe da dubu miliyan 8 da 700 da wani abu. Lokacin da aka yi a 2019, Buhari ya ci zaɓe da miliyan 12 da wa'yansu abu a ɗore. Kin ga ya nuna in kika hada da wanda Atiku ya ci, shi ma wajen miliyan 10 da wani abu, da yanzu da na Atiku da na wannan, da ki ga bambancin bayawa, amma da ki ga na 2019 ya fi yawa, saboda mai 2019 maybe technology a lokacin an yi da shi a 2015, an yi da shi a 2019, wannan kuma a yanzu 2023 aka fara. So don haka muna fata yanda muka fara amfani da shi, nan gaba da a daɗa inganta shi, kuma da a sanin yadda za a amfani domin samun inganta zaɓen, kuma zaɓen a ga ya inganta sosai. Shine mutane da yawa kada a hana su yin zaɓe, don a wannan mutane da yawa ba su samu sun yi zaɓe ba, saboda mai in dai yatsan su bai nuna ba, fiskan su bai nuna ba, kin ga aka ce ba za ka yi zaɓe ba. To wannan shine abin da duk muka lura a wajeje da yawa. Don haka mutane da su zo, sun zo suna son su yi zaɓen, amma wannan abun ya ƙi nuna su a cikin abin da ake kira database na INEC, balantana ya ba su dama su zo su kaɗa ƙuri'ansu. Duk an samu wa'annan damuwan. To wa'annan na san su ma INEC da su inganta zuwa zaɓe na gaba. Na biyu, su shugabanni na INEC Su suka yi alƙawurka wanda daga baya ba su cika ba. Me babban abin da ya so ya ɗaga hankali, su suka yi alƙawurka cewa idan ka zo wajen zaɓe ka kaɗa ƙuri'anka ka tsaya, idan aka gama, shi shugaban zaɓe na wannan wajen shi zai ɗauki abin da aka samu daga wannan wajen da aka yi zaɓe ya aika wa headquarter na INEC, sannan kowa zai iya gani. Kin ga su suka yi ta faɗa. To aka zo ba aka samu akasin haka. To duk wanda yana tare da abubuwa na technology wanda idan ba iya an tabbatar da shi, an san cancantan shi, an tabbatar cewa zai aiki ba, irin wani abun suna faruwa, kuma abin da ya faru da su kenan.
Eh, to kuma shi yasa
Mun gargaɗe su kuma akan haka, muka ce su yi ƙoƙari su ga yadda za su inganta saboda kada a ci gaba da samun irin, don irin wannan shi yake ja fitina tsakanin 'yan siyasa.
Shi yasa za su kila a sa rashin yarda a zukatan mutane, su ga kama akwai wani abin da ake so a ɓoye.
Wannan haka ne, tunda duk mun ga abin da su 'yan opposition suka ce cewa ai abin da aka faɗa musu, wannan ƙuri'un da su tafi ta iska kuma su zo headquarter kuma kowa zai iya ganin su ta iska, amma ba su tafi ta iskan ba. To kin ga wannan abu ya so ya ɗan data da hankali, amma da yake ƙasan sun yadda da zaɓen da aka yi, kin ga cikin ikon Allah ba samu tashin hankali ba.
To kai ɗan Najeriya ne, ka ga jiya, ka ga yau, ka ji alkawuran da wannan jam'iyya mai mulki wadda ita kuma ta sake cin zaɓe ta yi shekaru 8 da suka wuce. Ka san waɗanda aka cika, ka san waɗanda ba a cika ba. To kadara shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa zai ga wannan hira da muka yi, wace shawara za ka bayar domin ganin cewan kuri'un talakawan nan ba su tafi banza ba?
To shawarar da damu bayar shine abin da shi ma ya faɗa. In kin lura, ya nuna mahimmancin yara masu tasowa, ya nuna ƙuri'ansu na da mahimmanci kuma rayuwarsu na da mahimmanci a wajen shi. To abin da za mu ba shi shawara shine, na farko, ya mai da hankali akan hanyar ilimi na ƙasa. Idan aka ba wa yara ilimi ingantacce, to su wa'annan yaran su ne fa gobe za su tashi zama shugabannin wannan ƙasa, tunda kowa mu tafiya muke yi. Na biyu, ya ce zai mai da hankali wajen ƙoƙarin yadda za a haɗa kan ƙasa. To wannan yana da muhimmanci, domin babban abin da yake kawo cikas wajen ci gaban Najeriya babu kaman wannan ƙabilanci na addini da ƙabilanci na ɓangare. To in ya yi ƙoƙari, Allah ya ba shi dama ya iya cimma wannan burin, to ina miki kyakkyawan zato da a fara samun yanayi na mulki a Najeriya wanda zai ba wa mutane mamaki kuma wanda zai kai mu ga gaci. Ina ne ga gaci? Dama duk mai mulki abin da yake so a ce a lokacin mulkin shi an samu walwala, an samu ci gaba, an samu kwanciyar hankali, an samu ilimi, ƙasa ta ci gaba kuma ta miƙe. Wannan su ne burin kowane mai mulki. Muna fata kuma wannan abun Allah ya bashi daman iya yi, kuma Allah ya bashi daman yadda zai iya samu ya cim wa wa'annan burukan da ya sa wa zuciyar shi kuma ya faɗa wa 'yan Najeriya yayin da yake yawon neman ƙuri'ansu. Wannan shine duk abin da muke fata.
To madalla, masu kallon mu, mun ji, kuma kun ji kun gani, domin kasancewa tun da aka fara wannan tafiya muke tare da ku, muna nuna muku kai tsaye yadda wannan tafiya ta kankama har zuwa wannan mataki. Yanzu daga wannan babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, inda aka miƙa takardun shaidar zaɓen Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya da kuma mataimakinsa Kashin Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, a madadin
Sama'ila Umar Sifawa, MNI.
Da Alheri Grace Abdu, sai kuma Nasiru Adamu Elka da Benjamin Gawa da ma abokin aikinmu Alhaji Yusuf daga Jamhuriyar Nijar, da nan jima kaɗan shi ma za mu tattauna da shi. Muke muku fata alheri, sai kuma shekara ta nawa? 2027 ga masu tsawon rai. Salamu alaikum.